A gaban screen ɗinku nan, idan kuka duba, za ku ga wannan bidiyon ina da 94K views, amma kuma gaba ɗaya abin da YouTube ta bani shine $0.28 a wannan. Shi kuma ɗayan bidiyon nan, idan muka duba, za ku ga wanda ne na Moniepoint, yadda za ka yi rijistar Moniepoint, yadda za ka sa kuɗi, yadda za ka cire. Abin da mutane suka kalla a shi daga nan na nuna muku da arrow a gaban screen ɗinku, shine mutum 1,600, 1.6K kenan. Amma idan kuka duba kuma, abin da YouTube suka bani ne $2.46, dala 2 kenan da ɗigo 46. To shi da abin da zan muku bayani a bidiyon yau, bambancin yadda YouTube suke biyan kuɗi a bidiyo. Gashi duk da wancan bidiyon da ya fi views, wato mutane da suka kalla a wancan bidiyon ya fi yawa, kusan mutum 94,000 ne suka kalla, amma kuma abin da suka bani bai kai na wannan wanda mutum 1,600 suka kalla ba. Dalili shine idan har kana da YouTube Studio, duk lokacin da kai posting, idan za mu yi amfani da wannan bidiyon a matsayin misali ne yadda ake connecting Bitget da wallet, lokacin da ne akan bidiyon Tomarket, lokacin da muke mining, kun ka duba za ku ga impression click through rate, gashi nan za ku ga na muku circle da arrow. Idan ka taba shi, za su ce maka "Well done, people on YouTube are choosing to watch this video more often than usual." Haka yana nufin kenan mutane suna kallon wannan bidiyon. Daga ƙarshe, daga gaban nan inda dan zagaye muku nan, za ku ga click through rate, shi muke kira CTR. Amfanin CTR shine yana duba adadin mutanen da suke kallon bidiyon ka tun daga farko har ƙarshe. Shine abin da ya bambanta wancan na Moniepoint da kuma wancan bidiyon da ne akan views na YouTube channel. Idan har mutane suka tsaya suna kallon bidiyon ka, to duk lokacin da kai bidiyo, idan har mutum ya kalla daga farko har ƙarshe, ka fi samun kuɗi akan wanda zai samu views da yawa. Saboda yadda YouTube suke irga views shine kawai duk inda mutum ya sakan 4 yana kallon bidiyon kai, kawai za su irga a matsayin views. Amma kuma kuɗi da ake samu shine YouTube suna ɗora talla farkon bidiyo, tsakiyar bidiyo, wani lokacin da ƙarshen bidiyo. A da ne suke ɗora talla a bidiyo so ɗaya kawai akan YouTube, amma yanzu a bidiyon ka na YouTube idan ka ɗora, su suke yanke yadda za su ɗora. Idan har mutane suka nutsu suna kallon bidiyon ka, to za su iya ɗora talla uku ma a cikin bidiyon ka, kuma duk talla uku nan da aka kalla a bidiyon ka duka za a biya ka. To shine amfanin ka bidiyon da za a tsaya a kalla daga farko har ƙarshe, saboda idan har mutum yana kalla yana fahimta, kuma zai kalla daga farko har ƙarshe. Idan mutum yana kallon bidiyon ka baya fahimta ko kuma babu ƙaruwa a cikin bidiyon ka, shine mutum ba zai kalla daga farko har ƙarshe ba. To shine amfanin CTR, yana da mutane ko kuma wani lokacin searching. Idan aka yi searching akan YouTube still aka ga bidiyon ka, aka danna, aka je aka kalla, to wannan ma yana irga a matsayin CTR, click through rate kenan. To shi wannan yana tantance bidiyon ka da yadda mutane suke son kallon bidiyon ka kenan. Shine amfanin wannan CTR din. Sannan kuma shi yake nuna maka cewa eh, lalle mutane suna jin daɗin kallon bidiyon ka da kake posting a YouTube. To wannan shine bambancin biyan kuɗi da ake yi. Shi wannan bidiyo da aka tsaya kalli bidiyon ka tun daga farko har ƙarshe, za a saka talla da yawa, kuma sannan za a biya kuɗi da yawa. Ba da alaka da bidiyo, yana da bambanci da bidiyon da za a kalla iya kawai sakan 4 ne ko sakan 10, sai mutum ya fita ya tafi wani bidiyo bai kalla daga farko har ƙarshe ba. To bidiyon da za a biyan ka shine wanda aka kalla daga farko har ƙarshe. Duk wanda yake tare a wannan channel ɗin na mai suna Di Bahaushe kuma ya subscribe da alaman ƙara, gobe Allah kan zan nuna muku abin da wallet suka biya ni gaba ɗaya, abin da YouTube suka biya ni gaba ɗaya a wallet ɗina tun daga farkon a shekarar nan 2025 zuwa yanzu.